Shugaban APC na Kano Abdullahi Abbas ya ce Gwamna Abba Kabir Yusuf na iya karɓar katin zama cikakken ɗan jam'iyyar APC daga nan zuwa ranar Laraba. Abdullahi Abbas ya ce suna sa ran tsohon shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da Abba su dawo Kano domin ƙaddamar da aikin rijista. Ya yi kira ga mutanen Kano da su fito su mallaki katin APC saboda yana da muhimmanci a gudanar da harkokin jam'iyya. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya bayyana cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na iya yin rijista tare da karɓar katin zama ɗan jam'iyyar APC a wannan makon. Abdullahi Abbas ya ce Gwamna Abba zai iya karɓar katinsa na APC wanda zai tabbatar da sauya shekarsa a hukumance tsakanin gobe Talata zuwa ranar Laraba. Shugaban na jam'iyyar APC ya faɗi hakan ne a wata hira da manema labarai, inda ya yi bayani kan ma'aikatan wucin gadi kimanin su 1,500 da suka ɗauka don gudanar da aikin mambobi ta na'ura a Kano. Sannan ya bayyana cewa APC ta yanke shawarar jinkirta fara rijistar a Kano ne har sai uban APC na Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da gwamna sun dawo daga Abuja bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Bola Tinubu. Abdullahi Abbas ya ce, "Ku kasance cikin shiri, za mu iya kiran ku gobe Talata, ya danganta da lokaci da jagoran jam'iyya Ganduje da kuma gwamna suka iso Kano, amma muna fatan ba zai wuce ranar Laraba ba. Idan mai girma gwamna ya shigo a 'yan kwanakin nan, za a ƙaddamar da yin rijistar tare da shi. Idan bai shigo ba, za mu ci gaba da aikinmu. Idan ya dawo sai ya je mazaɓarsa a masa." Gwamna Abba zai zama jagoran APC a Kano. Dangane da batun sauya shekar gwamnan Kano, Abdullahi Abbas ya ce suna fatan Abba zai gama shiri kuma ya ƙaddamar da shirin rijistar mambobi tare da Ganduje a Kano. Ya kuma tabbatar da cewa idan gwamna Abba ya shigo APC, shi ne zai zama jagoran jam'iyyar a jihar Kano, yayin da Ganduje zai zama kamar uban jam'iyya. Abdullahi Abbas, wanda ya ce jam'iyyar APC tana da burin doke kowace jiha har da Legas wajen yawan mambobi, ya buƙaci ma'aikatan da aka ɗauka da su yi wa duk wanda ya nuna sha'awa rijista ba tare da nuna bambanci ba. Haka kuma ya ce za a samar da tsarin ba da lada ga ƙananan hukumomi da mazaɓu da suka fi kowa samar da mambobi yayin gudanar da aikin. A ƙarshe Abdullahi Abbas ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano da su fito kwansu da ƙwarƙwata su yi rijistar zama mambobin APC saboda tana da matuƙar muhimmanci. Wannan dai na zuwa ne bayan da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kai ziyara fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Rahotanni sun tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shiga wata ganawar sirri da gwamnan Kano da yammacin ranar Litinin, duk da babu wata sanarwa a hukumance game da abin da ganawar ta kunsa, amma ana zaton cewa tana da nasaba da shirin sauya shekar Abba zuwa APC. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.